Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ba alfarma muke yi wa Allah ba, ba samu wani maki muke yi akan kalandar ayyukanmu na samaniya sa'an da muka karanta littafi mai tsarki ko yin addu'a ba. Muna addu'a idan muna da wani ƙwaƙwalwa saboda za mu iya samun taimako daga Allah ne. Addu'a gata ne, ba wani haƙi ba ne ko wani jawabin ba. Ta yaya za ka iya canzuwa? Ba ta wurin jin saƙonni da tafiya gida da kuma ƙoƙarin sa su yi aiki a rayuwarka ba. Ya raina, idan ka yi muni yadda na kasance, na bukaci kowane abin da na ji, komai. Kuma kowane mai wa'azi ya bani abin yi daban, lallai ne in yi furcin tuba, in kuma farka da safe in yi addu'a, kuma muka yi wani shirin gama karanta littafi mai tsarki a shekara ɗaya. Ina nufi ya kasance abu ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan kuma nakan ji saƙonni akan yin hankali da bakinka da kin yin maganganu da yawa, kuma lallai na ji saƙonni akan hankali. Haka sai na yanke shawara cewa zan je gida ba zan faɗi komai ba, ta haka ne ba zan yi kuskure da bakina ba. Haba, ka san inda nake? Kuma sa'an nan kawai zan yi wani shiru. Kuma sa'an nan mutane su ce, me ke damunki? Sa'an nan ina kamar idan na yi magana ba kwa so, idan na ƙi yin magana ba kwa so. Kawai mutane dai ba su jin daɗi ko da menene ka yi. Amma akwai wani gagararren abu da na lura, sa'an da na rufe bakina a matakin horo, ina samun matsin hankali. A lokacin da zai haura sosai na riga na gaji, kuma ban fahimta ba, na ce, Allah, me yasa nake jin gajiya haka kawai? Ina so in yi abin da kake so in yi ne fa. Kuma ga abin da Ubangiji ya faɗa wa zuciyata, ya ce, kin rufe bakinki amma babu abin da ya canzu daga ciki. Aƙalla dai sa'an da kike magana kina fitar da su daga cikin damuwoyin zuwa waje. Kuma yanzu duk suna nan ciki. To iya kamata mu ɗau mataki akan saƙonni da muke ji, mu ce, ka gane Allah, na amince da laifina da gaske ta wurin wannan magana a daren yau. Wannan ya taɓa zuciyata sosai kuma ina so in girma ta wannan ɓangaren. Kuma haka Ruhu Mai Tsarki, ina roko ka koyas da ni a wannan ɓangaren. Kuma Allah, ina bukatan ka canza ni saboda na san cewa ba zan iya canza kaina ba. Sa'an nan haƙinka shine nazarin maganar a wannan ɓangaren. Saboda maganar Allah yana ɗauke da ikon ceton ranka. Bisa ga littafin Yakubu Sura 1, maganan Allah idan aka karɓa cikin tawali'u yana ɗauke da ikon ceton ranmu. Ba haƙinmu ba ne mu je gida muna ƙoƙari sosai domin canzuwa. Amma idan ka je kamar kana da matsalan baki, to ka je gida ka karanta kowane littafi da ka iya samu akan baki. Ina da guda biyu ko uku da suka fito, kuma ina da damin CD da DVD da dukan komai saboda na kasance da matsalolin baki da yawa. Lallai ne ka samo magana, muna canzuwa ta wurin ikon maganar Allah. Kuma kasanmu shine nazarin maganar, yayin da muke duba maganar Allah cikin bangaskiya muna canzuwa zuwa kamaninsa daga daraja zuwa daraja zuwa daraja. Idan kuka ci gaba cikin magana ta, Yesu ya ce a cikin Yahaya Sura 8, sa'an nan ne ku almajirai na na ƙwarai kuma za ku san gaskiya, kuma gaskiyar za ta yantar da ku. Amin. Haka na canza ƙoƙarina zuwa yarda. Kuma na yanke shawara cewa zan yi ƙoƙarin yin rayuwa yadda aka cece ni. Allah, lallai ne ka taimake ni. Allah, idan baka canza ni ba, ban san abin da zai faru ba, amma shi kenan. Idan ba za ka canza ni ba, ga abin da za ka makale da shi. Babu amfani wa Allah alkawari, o Allah, don girmanka, idan kawai za ka gafarce ni ba zan ƙara yi ba. Ka gafarce ni dai kuma ba zan ƙara yi ba. Mai zai hana ka faɗi gaskiyan ka ce, Allah, na yarda za ka gafarce ni saboda maganarka ya ce ka riga ka biya dukan zunubaina. Haka na karɓi gafartawanka kuma na karɓi rahamarka, kuma zan irin yi gaskiya in gaya maka idan baka taimake ni ba tabbas zan ƙara aikatawa kuma. Kuma ba shawara nake cewa kada mu sa ƙwazo ba, amma ba ƙwazo na jiki ne muke yi ba. Amin.
Akwai wani a cikin ginin nan wanda ya gaji da yin ƙoƙari? Nawa a cikin ku suke yin ƙoƙari sosai domin su kasance Kiristoci na gari? Ka gane, Krista na gari zan ce mai harshen da mu babu wani abu kamar Krista na gari. Idan da za mu iya zama nagari da ba za mu buƙaci Kiristanci ba. Na sani lallai ne za ka yi wani ɗan tunani akan wannan. Kowane nagarta da muke da shi a cikinmu daga Allah ne, ba nagartan kanmu ba ne. Kuma kowane abu mai kyau da muka yi muna yi wa Allah yabo, muna kuma ƙarama shi a kai. Kuma mun sani sa'an nan cewa ba zan taɓa yin wani abu nagari a dukan rayuwata ba idan baka taimake ni ba. Ina magana akan yin komai tare da Allah kuma domin Allah da kuma ba shi ɗaukaka da daraja. Ta hanyar da muka sami ceto shine yadda muke bukatan koyon yin rayuwa. Allah ba na sayarwa ba ne kuma ba za mu iya sayan sa da ayyukanmu na nagarta ba. Kuma sa'an da muka yi abubuwa masu kyau, ba ma ban Allah wani bashi wai saboda mun aikata su. Haba mana. Idan ka farka ka yi addu'a na awa 2 a kowace rana kuma ka karanta surori 6 a littafinka mai tsarki kowace safiya, ba ka ban Allah komai. Haka sa'an da kake da wani matsala kuma Allah bai nuna kansa a mintin da kake tunani ya kamata ba, ba za ka irin iya tunani a kan to, ka gane. Ina nufin ina addu'a awa 2 kowace rana. Eh, gwamma ka yi lura. Gwamma ka yi lura. Baya baka haushi sa'an da Allah ya albarkaci wani wanda baya cikin ruhaniya ko kusan kamar yadda kake? Saboda kalli, muna tunani idan mun nagari ne, to muna bin Allah bashi. Kuma ya kamata mu kasance waɗanda kawai Allah ke yi wa komai. Amma muna bukatan kawar da wannan halin cewa zan yi wannan domin in samu wani abu daga wurinka. Kowane abu na gari da muka yi. Ka gane, na tuna ni safe da Ubangiji ya ce mani za ki daina yi mataki kamar kina yi mani alfarma sa'an da kike karanta maganar. Na riga na sani. Kina karanta shi wa kanki ne. Ba alfarma muke yi wa Allah ba, ba samu wani maki muke yi akan kalandar ayyukanmu na samaniya sa'an da muka karanta littafi mai tsarki ko yin addu'a ba. Muna addu'a idan muna da wani ƙwaƙwalwa saboda za mu iya samun taimako daga Allah ne. Addu'a gata ne, ba wani haƙi ba ne ko wani jawabin ba. Kuma karanta maganar hikima ne, yana nuna maka yadda za ka tafiyar ka kuma gudanar da rayuwarka ta hanyar da za ka iya samun rayuwa mafi albarka da zai iya yiwuwa ka samu. Yanzu bari mu duba wani nasi mai ban sha'awa sosai, Luka Sura 17 aya 7 zuwa 11. Ban san cewa na taba yaɗa wannan nasin daga bagadi ba, to, gashi nan zuwa. Ka ce wai wai wani nasin da ban taba yaɗa ba. Akwai wani a cikinku wanda ke da bawa mai kiwo ko kula da tumaki zai ce masa sa'an da ya shigo daga fili, "Shigo nan take ka ɗauki gurbinka a teburin"? A maimakon haka ba zai ce masa, "Shirya mani abincin yamma sai ka yi damara domin kawo mani yayin da nake ci da sha, sa'an nan bayan haka kai da kanka sai ka ci ka sha" ba? Ya yi godiya kuma ya yabe bawan saboda ya aikata abin da aka umarce shi ya yi. Yanzu kalli aya 10. Har haka ma a kasonka sa'an da ka gama komai da aka sa ka kuma aka umurce ka sai ka ce, "Mu bayi masu kasawa ne, ba mu da wani abin yabo, gama ba mu yi fiye da haƙƙinmu ba, mu dai kawai aikata abin da ke jawabi ne mu yi." Mike yana ƙaunar wannan, shi kaɗai ne a cikin gini wanda yake ƙaunar wannan. To me yake cewa? Bayan ka aikata cikakken jawabinka ga Allah, bayan ka ƙaunace shi da dukan zuciyarka, bayan ka yi bauta, bayan ka yi zakka, bayan ka kasance a masujada ko da yaushe, bayan ka yi dukan waɗannan abubuwan sai ka ce, "Allah, har wa yau ban cancanci komai ba, saboda ba zan taɓa iya yin isasshen nagarta da zan samu ladan alherinka a rayuwata ba. Kuma haka ina mai godiya domin komai da ka yi mani." Ka gani, sa'an da baka tunanin cewa ka cancanci komi, za ka yi murna da godiya akan komai da Allah ya yi maka. Akwai wanda ya fahimce ni? Haka, muna so mu yi aiki, amma ba ma so mu shiga cikin ayyuka. Ayyukan jiki shine ƙwazo mu a ƙoƙarin yin abin da Allah ne kaɗai zai iya yi. Haka ga abin da muke yi, muna yin abin da Allah ya ba mu mu yi. Kuma sa'an nan mu yarda da Allah domin yin abin da shi kaɗai zai iya yi. Kuma ta yaya za ka sani sa'an da kake cikin ayyuka na jiki, sa'an da ka fara jin takaici?
Sa'an da ka fara jin hakan, sai mu yi ƙoƙarin sa wani abu ya faru wanda Allah ne kaɗai zai iya sa ya faru. Nakan ji takaici sosai akan Dave. Takaici sosai akan ‘ya'yana. Na kasance cikin fushi da ɗaya daga cikin ‘ya'yana saboda sun kasance kawai kamar ni, kuma ban so wannan ba. Saboda kullum suna ƙoƙarin juya kaina domin adawa da martaba na. Wannan babban ɗana ne, kuma sa'an nan babbar ‘yata tana da ƙin wuya, kuma ban so wannan ba. Ƙaramar ‘yata kuma ta kasance mai matukan son ƙure komai, kuma ban so hakan ba shi ma, saboda ta kasance da takan yi aikinta na gida kawai sai ta zauna cikin ɗakinta, kuma idan ta yi wani ƙanƙani matsatsin kuskure akan ɗan fallen, sai ta yankwane shi ta wurgar, kuma zai kasance kamar. Kuma ina ƙoƙarin canza wannan ɗaya, ina ƙoƙarin canza wancan ɗaya, kuma ina ƙoƙarin canza wannan ɗaya, ina ƙoƙarin canza Dave, ina ƙoƙarin canza kaina. Akwai wanda ya gane? Kuma ina kamar o na kasance cike da godiya sa'an da daga baya na gano cewa ba zan iya yin hakan ba, amma Allah zai iya sa kowane ɗaya mu mu zama abin da yake so mu zama idan zan ba da yarda na gare shi. Wasunku suna da ayyukan da ya kamata ku ba da gari a kai, kuma ya kamata mu miƙa shi ga Allah a daren nan kafin ka bar wannan ginin. Kuma sa'an ka sa abin da ya saura da za a iya yi, mai yiwuwa za ka iya jin daɗin rayuwarka. Haba mana. Mai yiwuwa ne za ki iya jin daɗin rayuwarki a yayin da Allah yake canza mijinki. Kika ce, to idan bai canzu ba fa? To ina tsammani kawai za ki yarda da Allah domin ya baki isasshen alheri domin jurewa tare da murmushi a fuskarki. Kana so ka san gaskiyan, Dave bai canzu sosai ba. To bai yi ba, har yanzu yana yin dukan abubuwan da suke sa ni fushi, amma yanzu duba ka gani. Allah ya canza ni, kuma yanzu ban damu ba. Ina nufin gaskiya ne. Ban damu ko idan ya je gida ya buga wasan golf sa'an da muka iso gida daga wannan taron ba. A da nakan ji haushi sa'an da ya je. Ina nufin an fara liyafin tausayin kenan. To na yi aiki dukan ƙarshen makon, kuma kowa kawai ya ɗauki dukan abin da na samu, kuma sa'an da an gama liyafan kuma kawai ina nan a gaje, kuma babu wanda ya damu a kaina. Kuma na ce masa, Jab, za ka je buga wasan golf sa'an da za mu iso gida gobe ba? Za mu iso gida saboda kalli kai zan iya samun gidan shiru ma kaina. Kuma zan iya kalli duk abin da nake so in kalla a talabijin, kuma zan iya cin abin da nake so. Kuma muna ƙaunan juna fiye da na da, amma na ƙara wayo. Kada ka yi yaƙin da ba za ka yi nasara ba. Gwamma in gaya wa waɗannan mutanen ɓatun nan, kada ka yi yaƙin da ba za ka yi nasara ba. Ku da kuke sama can kuma fa, kada ku yi yaƙin da ba za ku yi nasara ba. Kuma kalli, muna tunani, to kawai ni ba zan iya ba idan ba za ka canzu ba. I, za ka iya. Kawai ki kau da hankalinki daga abin da bai zama ba. Sai ki bari Allah ya aiki a kanki. Kuma kada ki kasance da zafin rai akan komai dukan lokaci. Ka san adalci ko Yesuwa mai ban mamaki ne a cikin Littafi Mai Tsarki. Cewa shi wanda bai san zunubi ba ya zama zunubi domin a zamar da mu adalcin Allah cikin Kristi. Wayyo, wani babban musanya. Ya ɗauki zunubinka, ya baka matsayinsa a wurin Allah. Allah yana kallon mu yadda cikin Kristi yake. Sa'an da ka zo wurin Allah ka roƙi abu a cikin sunan Yesu, a Littafi Mai Ƙarin Haske aka ce kuna gabatar wa Allah dukan abin da Yesu yake. Ba lissafin ayyukan nagartanku kuke gabatarwa ba. Duk sa'an da ka ce a cikin sunan Yesu, addu'a kake yi kuma ka yi wannan domin Yesu saboda ya cancanci hakan, ladansa ne, kuma ina nan kawai domin in karɓa ne. Ban cancanta da samun shi ba, shi yasa bana zuwa a sunana, ina zuwa a sunansa. Wannan ne duka abin nufi a yin addu'a a cikin sunan Yesu. Kuma Bulus ya yi addu'a a cikin Filibiyawa Sura 3.
Waɗannan ne abubuwan wani lokaci za su kasance da nishaɗi kawai a samu kamar kwana 3 cikin nazarin Littafi Mai Tsarki, kuma kawai a zauna bincika nasi, sai a bar mutane su yi tambayoyi kuma a ba su nasara a waɗannan ɓangarorin. Bulus ya ce, domin a samo ne a kuma sanni kamar yadda a cikinsa ba ni da wani adalci da ya kamata bisa ga ayyukan kaina, amma kawai cewa adalci na gaskiyan wanda zai iya bayarwa wanda aka karɓa ta wurin bangaskiya kuma bangaskiya kaɗai. Za ka iya ba da gaskiya a daren yau cewa duk yawan abu mara dacewa da ka yi a rayuwanka kuma duk yawan abubuwa mara dacewa da za ka yi har wa yau a rayuwarka, wanda idan ka karɓi Kristi a matsayin mai cetonka, cewa yanzu yayin da kake kan yin abubuwan da ba su dace ba, cewa Allah yana duba ka kuma yana kallon ka a matsayin adalci na kansa. Wannan baya nufin cewa kana yin komai daidai, amma yana nufin cewa Allah ya baka matsayi mai dacewa nasa, kuma yanzu saboda kana da iri na madaidaici a cikinka, za ka iya haifar da hali mai dacewa yayin da ka ci gaba da yawonka da tafiyarka tare da Allah. Amma na yi ta ƙoƙarin in kasance mai dacewa, ƙoƙarin in kasance mai dacewa. Na yi ta ƙoƙarin karanta Littafi Mai Tsarki duka a kowane shekara saboda na yi tunanin cewa hakan zai dace. Kuma mun samu wata mai addu'a mai zuwa masujadan, kuma ta yi addu'a kowace rana daga ƙarfe 5 zuwa 9. Kuma na yi ƙoƙarin in yi wannan cewa Allah zai ji daɗi da ni. Sa'an nan na yi addu'a a minti 5 na farko, kuma sa'an nan na kasance babu nishaɗi. Kuma ban san abin da zan yi a cikin awa 3 da minti 55 masu zuwa ba. Kuma daga baya na sama abin da yanzu cike da ƙauna nake kira taswirar addu'a. Akwai wani a cikinku mai wannan? Ina ƙaunar waɗannan. Kuma Allah ya bani wani misalin hakika abu ne da ya faɗa wa zuciyata, ya ce, kin gane Joyce, kina yin rayuwarki da ƙoƙarin neman abin da kin riga kin samu. Ya ce kamar yin ƙoƙarin shiga kujeran da kika riga kin zauna ciki ne. Haka ina zaune a cikin wannan kujera, yanzu idan na fara ƙoƙarin shiga kujeran da nake zaune a ciki. Wai, wannan yana da matukan cikakken takaici. Kalli, shi ne abin da muke yi wa kanmu sa'an da muke ƙoƙarin neman abin da Allah ya riga ya ba mu. Shi ya sa muke bukatan sanin su wane ne mu a cikin Kristi. Mu fahimci aikin da aka gama a giciye da abin da ya riga ya yi domin mu. Kuma muna bukatan yayin da ba ma haifar da dukan shi har wa yau mu gaskanta cewa namu ne a matsayin gadonmu daga wurin Allah. Mu ba ma'aikata ba ne, mu magada ne. To, ka san, kuma kawai abin bai yi kama da adalci ba sam, cewa ‘ya'yanmu da jikokinmu za su samu ko nawa ne kuɗin da muka bari, da kuma ko da wane kaya muka bari wanda muka yi aiki a kai, kuma muka samu sakamakonsu kuma muka cancanci mu samu, kuma kawai za su samu. Wani lokaci ya sa ni kawai ina so in ga yadda zan iya amfani da su da sauri. A'a, ba da gaske ba, bana jin haka sam, saboda ina ƙaunar su. Kuma hakika ina samun kaina cikin ƙoƙarin kirkiro hanyoyi da zan kasance albarka mai yawa gare su. To idan za mu iya jin hakan a matsayinmu na mutuntaka, yaya muke tunani yadda Allah yake jin haka a kanmu? An riga an hatimta wasiyar da jinin Yesu Kristi, mu magada ne. Amen. Ka gaji matsayi mai dacewa saboda Yesu mai adalci ne, ka samu abin da yake da shi. Bari in gaya maka wasu abubuwan da Littafi Mai Tsarki ce wanda ya kamata mu karɓa. Kamar yadda na saba, na kusan shafi 4 bayan bayanan kulana. Karɓi Ruhu Mai Tsarki. Kawai ka ɗauki mintoci kaɗan kowane safe ka ce, Ruhu Mai Tsarki, na karɓi cikarka a yau. Ƙarfafa ni a yau. Ba ni damar yin komai da nake yi cikin halin nagari da halin zuciya nagari. Kuma sa'an nan kawai ka ɗauki ɗan lokaci domin karɓa. Ina tsammani muna tunanin cewa addu'a magana ce wanda babu yankewa. Ɗauki lokaci ka karɓa.
Na karɓi kasancewanka Allah. Na karɓi rahamarka. Na karɓi gafartawanka. Ba ma ɗaukan lokaci domin yin wannan. Littafi Mai Tsarki ya ce, roƙa ka samu domin murnarka ta cika. Karɓi Ruhu Mai Tsarki, karɓi maganar da tawali'u. Duk yawan waɗanda suka karɓe shi suka marabce shi, ya ba su iko su zama ‘ya'yan Allah. Karɓi gafaran zunubai, karɓi alherin Allah, karɓi gadonka, karɓi rahama domin kasawanka, karɓi sakamakon bangaskiyarka, karɓi duka abubuwa masu kyau da Allah ya halitta cikin shaidan godiya, kuma za ka karɓi iko sa'an da Ruhu Mai Tsarki ya zo kanka. Kasancewa mun fi karɓa a sawake daga Shaiɗan a maimakon Allah. Nawa a cikinku suka ƙwarance a karɓan hukunci da tsarguwa? To, bari in gaya maka abu akan tsarguwa. Ka san da gaske menene shi? Hanyarmu ne na ƙoƙarin biyan Allah. Saboda kuskuren da muka yi. Wa zai taɓa tunanin cewa za su yi babban kuskure, karɓi gafara, ka ci gaba kawai kamar babu abin da ya faru? Ban sani game da kai ba, amma nakan raba zunubai na zuwa kashi-kashi. Ƙarami, matsakaici da babba sosai. Ƙaramin zunubi kawai nakan ji tsarguwa mai yiwuwa na rabin rana. Matsakaicin zunubi wasu 'yan kwanaki, amma idan na aikata mummunan abu sosai to ina kasancewa mako 2 ko 3. Kuma Allah ya koya mani, kina jin ba daɗi kawai kamar hanyar biyan farashin zunubanki ne, amma an riga an biya domin su. An riga an biya domin su. Idan an yi biya domin su, ai bai kamata ka biya ba. Amin? Oh, ina tsammani ina bukatan zuwa da hankali, ban san cewa kuna fahimta sosai ba. To ba za ka iya yin abu mara kyau kawai kuma ka je kana shagali ba. To, ina nufin idan kana ba da gaskiya ga maganar, ina tunani daga abin da nake gani za ka iya. Kuma wannan baya nufin baka yin tuban gaskiya ba. Wannan baya nufin cewa baka yin tuban gaskiya da gaske akan abin da ka aikata ba, amma idan mun gaskanta Littafi Mai Tsarki cewa ya wanke mu sarai sau ɗaya na duka da jininsa, ya kawas da zunubinmu zuwa yadda nisan gabas yake daga yamma, kuma baya sake tuna su. To bari in ba da wani shawara: daina magana da Allah akan abin da ya riga ya manta. Yayi. Muna karɓan tsoro daga magabcin, muna karɓan ƙaryansa, muna karɓan yanayin ji mara dacewa game da kanmu, muna karɓan kunya, muna karɓan tsarguwa, muna karɓan rashin ƙarfafuwa, muna karɓan bakin ciki, muna karɓan saɓawan alkawari. Ba zan yi sauran rayuwa na ina ƙwarin cewa cikin karɓa daga Shaiɗan fiye da yadda nake karɓa daga Allah ba. Zan zama mai karɓan nagari. Allah yana ƙoƙarin koya mana cewa sa'an da muka aikata abin da bai dace ba, zai fi masa mu karɓi rahamarsa a maimakon mu yi ƙoƙarin yi masa hadaya domin abin da muka aikata. Saboda muna yin wannan ta ban gaskiya ne, abin ya yi kusan ya yi wuyan yarda, ko ba haka ba? Ina tunanin watakila wannan ne ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka fi ƙaunan ji sa'an da suke jin koyarwar maganar Allah, shine cewa haƙiƙa da gaske za su iya mantawa da abubuwan da suka aikata wanda bai dace ba kuma su ci gaba da rayuwarsu, kuma ma ba za su yi warin hayaƙin ba. Ko bai yi kyau ka sani cewa za ka iya tafiya a cikin murfin baƙin ciki kuma ka fito ba tare da ka yi warin hayaƙin ba?
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.